أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بعد، السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Kamar yadda aka sani, kamfanin Hollandia ne take ɗaukar nauyin gabatar da wannan shiri. Kamar kullum, tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama wadda ke cikin garin Bauchi. Gafarta malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Malam Usman.
Wannan shine shiri na 22 cikin wannan wata mai albarka. Gafarta malam, mai tambayan farko yana tambaya ne a kayan wanda ya samu raka'o'i na sallan tahajjud bai samu wasu ba, shin wai dole ne sai ya cika abin da ya rage?
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Yan uwa masu ganin mu da sauraron mu, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Gafarta malam.
Sallan tarawihi ko tahajjudi ko sallan ashiyan ko ƙiyamun Ramadan ba salloli ne da suke wajibi ba.
Na'am.
Sunnoni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ke ƙara wa mutum lada a watan Ramadana.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda yayi tsayuwan dare a watan Ramadana yana mai imani da hakan umarnin Allah ne, yana kuma yin hakan dan neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala, za a gafarta masa abin da ya gabata na kurakuransa.
Na'am.
Saboda haka lalle sallan tahajjudi abin yi ne. Kamar da na faɗa cewa ba dole bane ba.
Na'am.
Ba dole bane ba kamar sallar azahar ko la'asar ko magriba a ce raka'a huɗu aka maka, aka tsara maka. Idan ka yadda ka yi uku, to ana bin ka ɗaya, dole sai ka rama.
Gaskiya ne.
Abin da ya zo a kan sallan dare, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa salatul laili masna masna. Sallan dare a raka'a bibbi bibbi ne. Idan ɗayan ku yayi sallah ya gaji, to sai ya yi wutiri ko wani abu makamancin haka.
Na'am.
Malam Usman, tunda haka ne, kaga an ce da ya bibbi bibbi ne, in dai ba wutiri ba, ba a yi raka'a ɗaya.
Na'am.
Saboda haka dai an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi baya karawa akan raka'a 11 a wajen watan Ramadana ko kuma a cikin watan Ramadana.
Na'am. Na'am.
Amma kuma wannan ba yana gwada cewa mutum in ya so ba zai yi ƙasa da haka ba.
Haka ne.
In kuma mutum ya so ba zai ƙi yin sama da haka ba.
Haka ba. Na'am.
Don bani da fahimtar cewa dole sai ka yi raka'a 11, in ka yi sama da haka ka yi bidi'a. Ba ka yi bidi'a ba.
Na'am.
Sai dai wannan yayi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, amma kuma wancan akwai ɗimbin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka yi sama da raka'a 11. Ka kalle su ka ce wannan duk abin da suka yi bidi'a ne, akwai rashin kyautatawa, akwai rashin sanin girman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi
Kuma ga ta matsala ce wacce take ijtihadiyya.
Na'am.
Ga magabata tabi'ai, wani na raka'a 30, wannan raka'a 20, wannan yin raka'a ma 40.
Na'am.
Abin da nake so in isa zuwa gare shi ga shi mai wannan tambayar, tunda wannan sallar ba dole ne a kanka ba, balle a ce dole sai ka yi raka'a 10 ɗin ko sai ka yi raka'a 11. Duk abin da ka salla ka samu na sallah, in ka ce iya nan kake so, ba ka yi laifi ba.
Na'am.
Sai dai kuma idan ka bi liman, sai dai ya zamto cewa sai tare da kai aka yi wuturi, to kuma kaga ka kawo ƙarshen sallan darenka.
Na'am.
Sai dai in kana so ka warware wuturinka, sai ka yi sabuwar sallah ko ka ƙara.
Na'am.
Saboda haka a taƙaice dai, Malam Usman, babu komai akan mutumin da ya riski raka'a huɗu kaɗai ko raka'a shida kaɗai ko kuma ƙasa da haka ma.
Na'am.
Amma sai dai kuma da za a ce mutum sai ya riski raka'a ɗaya a cikin ɓangaren sallar, kaga akwai sauran ɗaya a kansa gabanin tahiyya ya sallama.
Wanda zai ƙara. Ya tahiyya. Na'am.
To anan gurin dole zai tashi ya ƙaro ɗayar, tunda ba wata sallah mai raka'a ɗaya in ba sallan wuturi ba.
Ya ƙaro ɗaya. Gaskiya ne.
Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah.
Kamar da muka ambata a shirinmu da ya gabata ko kwana 4 ne, da wani ya tambaya cewa shin ana yin Kabli da ba'adi wa sallan nafila, muka ce masa ana yi.
Na'am. Gaskiya ne.
Mun kawo kisar Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Abbas a cikin Bukhari da isnadin da ke cikin Musannaf Ibn Abi Shayba.
Na'am.
Mana zakarahu al-Bukhari mu'allaqan wa wasalahu Abubakar ibn Abi Shayba fi musannafihi.
Na'am.
Na faɗa da yaren yan uwana almajirai bi isnadin sahih, ba za su fi iya ganewa.
Almajirai. Na'am. Na'am.
Wallahu ta'ala alam. Saboda haka
Malam, wajen kwalitin ma sallolin manzon Allah don yayi 11, kai wani zai iya yin 1000 bai kai kwalitin rako'insa biyu ba.
yawa, kuma yawan sujada ita ma wata aba ce a cikin sallah, yawan sujada, yawan ruku'i.
Madalla. Madalla, masha Allah. Madalla.
Kuma ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aina na Aisha ta rawaito cewa kuma yayi raka'a 13.
A 13.
Eh, wallahu ta'ala alam.
Na'am. Sai mai tambaya na ga malam ya ce kamar ƙarfe nawa ne daidai wadda za a ce Lailatul Qadri ta fara?
Manya ƙarfe na to ya zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu agogo, balle in ce maka an ce ƙarfe nawa ne a zamanin manzon Allah ko a zamanin da babu agogo.
Kamar azara. Shi ne ba. Sallallahu. Na'am.
Yadda magana take shine, Allah dai ya kira wannan aba da Lailatul Qadri, daren da ake kaddara abin da ke zai faru a shekara baki ɗaya.
Na'am. Na'am, na'am.
Domin mutane da yawa ba san ma'anan alqadr din kenan, ai Lailatul Qadri, ranar da Allah ke hukunta abin da zai faru a shekara, kamar zai sako da duniya a attachin mata abin da zai faru da ita a shekara.
Shi ne maganar Lailatul Qadr. Na'am. Kamar budget ɗinta da yake na shekara.
Kwarai da gaske.
Masha Allah.
Ai shi yasa Qur'ani ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr.
Oh. Na'am. Kulli amrin fa. Allahu akbar.
Kowane abu a ran ana ake saukowa cewa wani zai zama shugaban ƙasa, wani zai zamto minista, wani zai zamto liman, wani zai zamto mai ɗan kasuwa, ka shugaban ƙungiyar kasuwa, wani zai aure, wani zai mutu, za a haifi wani, wani zai hatsari, duk abin da ya kullu amri.
Kulli amrin. Allah. Allah. Kai. Kulli amrin. Allahu akbar.
Saboda haka sai a kira ta Lailatul Qadr, daren kaddarawa. To abin da za mu ɗauka a cikin magana shine sai aka ce dare, ba a ce yini ba. Saboda haka duk da yake cewa malamai sun tattauna a tsakaninsu, wasu ke cewa ai daren yana farawa ne bayan sallar isha'i.
Gaskiya ne. Akan. Na'am, na'am.
To da aka ce yana fara bayan sallar isha'i, bayan Allah ya kira wannan abu dare, shi kuma dare an sani yana farawa ne daga faduwar rana.
Na'am, na'am. Rana ƙwarai kuwa.
Me yasa aka gutsire daga sallar isha'i zuwa bayan?
Sauran awoyin.
Da wani dalili?
Babu shi.
Ba za ka iya kawar da abu daga yadda yake a yare ba sai da wani dalili wanda ke mai ƙarfi.
Gaskiya ne. Sai da wani dalili. Da tabbas.
Shi yasa zance mafi nagarta, daren na farawa ne daga faduwar rana.
Na'am.
Shi ya saka da wahala ka ga mutum bai ribaci wani abu na Lailatul Qadr ba.
Allahu akbar. Haji rahama.
Yanda za a ninka maka, kuma mutane kar su ɗauka cewa sallan daren kaɗai ake ninkawa. Duk wani abin da kai na alheri a ciki za a ninka maka.
A cikin daren. Allahu.
Saboda ka sallar magaribar ka yi ta a daren ne, za a ninka mata kamar ka ɗauki wata 1000 kana yi.
Isha.
Yanzu za ka mai da abin a watanni, kaga kusan shekara 84 kenan.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Za a maimaita, za a ninka maka sallar isha'i.
Ya rahama.
Malam Usmanu, kaga irin wannan arin gizon lada, billahi ladhi in ba dan da irin su ba, ai da wahala a tsallake a je zuwa ga shiga aljanna.
Allahu akbar. Allahu akbar. Gaskiya ne malam. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wallahi tallahi.
Shi ya saka wanda bai sanya rahamar Allah take ba,
Ya rahama. Ya rahama. Allahu akbar.
hakika an sha da shi rahamar Allah.
Allahu akbar.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Malam Usman, da kansa ke cewa babu wani daga cikinku wanda aikinsa kadai zai iya sa shi ya cancanci shiga aljanna.
Na'am. Na'am.
Suka ce har kai? Ya ce har neman, illa an ya taghammadani Allah bi wasi rahmatihi, sai in Allah ya cika min da wato yalwar rahamarsa.
Allahu akbar. Shi ma annabi kenan.
A Malam Usman, yanzu in ka kalli mutane mafiya yawa alaƙa su da Ubangiji shi na sallah ko azumi.
La hawla wala Gaskiya ne ko.
An yi sallar safe, a zahar, la'asar, magariba da ɗan zikirin da ake, iyakar alaƙa su da yi.
An gama kenan wallahi.
Amma kuwa la'alla yana fitowa daga masallaci, za ɗan ya da zango a gaban masallaci, ya ɗan hiran abin da ke gudana a gari, a kawo labarin siyasa, a zagi na zaga, a koshe na koshewa. La'alla zunubin da za ka ɗauka a ƙofar masallacin ma ya fi abin da ka yi na sallar, domin mai yiwa sallar ba a nitsa kai ba, jigar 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 kawai kai.
Daga nan kuma a shiga gida. In aka shiga gida, a dan hantari iyali.
A sake hantarin iyali, da iyalin ma haɗa baki a yi maganin wani a waje. Ya rabu.
A zazzagi wani.
Ga musiba na social media, malam.
Ga kuma har kullum hana mutum social media.
Ka kula.
Ka fita office, malam, can kana ganin tsare shi, a ɗan yi cuwa-cuwa, a yi gulmar wani, a yi intimidating wani, a victimizing wani, a yi ƙarere, a dawo. In an dawo da daddare da yamma kuma a zauna akan dakali ko a tafi gurin hira. In an dare kuma a kunna talabishin a kalli tsirara. To in ka kalli aikin da muke yi, Malam Usman, da aikin ladan mu, sai ga in dai lissafi za a yi, to ba wanda zai iya kaiwa tudun mun tsira. Shi yasa saboda rahamar Allah da tausayin Allah, sai Allah yake ta kirkiro mana irin waɗannan arin gizan lada wanda da haka ne zamu.
Allahu akbar.
Shi yasa mutum ya taɓe wanda baya amfani da damar da ya samu ta wannan lokaci, Malam Usman.
Malam, wannan akwai wani sirri fa da manzan Allah yakan ce sallah ita ce mafi girma abin da ya fi so a duniya. Kaga babu wani lokaci da kake da alaka da Ubangiji da fiye da sallah.
Sallah.
Ya Rabbu, ya Rabbu.
So kaga, Malam Usman, wato ya kamata mutane su sani cewa wannan ninkin ba ninkiyar ana yi ma komai ne.
Ya Rabbu, Hawla Ya Rabbu, ya Rabbu.
Ana yi wa sallar da kai tashi kana yi.
Akbar.
Inda za a ce ka yi zikiri, ninka maka za a yi.
Allahu akbar.
In za ka yi kyauta, ninka maka za a yi.
Allah.
In sadaka za ka yi, ninka maka za a yi.
Allahu.
In zumunci za ka yi, ninka maka Duk abu sulhu za ka yi, ninninka maka ladan za a yi.
Abin da aka yi a daren. Allahu akbar.
Saboda haka yadda ma hankalin mutane ke tafiya kan wannan dare zuwa ga cewa dare ne na amsa bukatun mutane ko gurbi ne na amsa addu'o'in mutane, ban ce ba haka ba, amma kuma babbar ribar da ake samu babu kamar wato wannan dare ya ratsa ka kana cikin ibada.
Mutane, Sosai. Ake samu Ayyuka. Da ayyuka. Gaskiya ne, gaskiya ne wala.
Saboda haka lalle yana farawa ne daga faduwar rana.
Allahu akbar.
Wannan shine zance mafi nagarta, shine zancen da ya dace da Larabci, shine zancen da babu wani abin da zai ture shi.
Allahu. Allahu.
Amma ka ce sai bayan sallar isha'i yake farawa, akwai bukatan ƙarin dalili wanda babu.
Sosai, sosai.
Saboda haka da kika ce ƙarfe nawa, ba za mu ce miki ƙarfe ba.
Gaskiya ne.
Amma za mu ce miki dare yana farawa ne daga Faduwar rana, domin manzon Allah sallama ya kira daga zarar rana ta faɗi, ya kira wannan lokacin da suna da dare.
faɗuwar rana. Sosai.
A cikin hadisi manzon Allah ke cewa idza aqbala al-laylu min ha huna wa adbara an-naharu min ha huna faqad aftara as-sa'im. Idan yini ya juya ta nan gurin, dare ya taho ta nan gurin, kaga daga faduwar rana lokacin da mai azumi zai sha ruwa, manzon Allah ya kira wannan lokacin dare.
Sha ruwa, ƙwarai. Dare ya fara.
Wa aqbala al-laylu min ha huna faqad aftara as-sa'im.
Allahu Alaihi wasallam.
Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Fatan mu, Malam Usman, Allah ya samu dace.
Allah ya samu Amin malam.
Allah ya samu dace. Yanzu ko mu ne fa, wannan shirin da muke yi, wanda na tabbata da ikon Allah lalle zai ratsa wannan daren.
Insha Allah. Ya Allah.
To fa shirin da muka yi a wannan dare muka amfanar da mutane, jama'a suka ɗauki wani abu suka yi aiki, shi fa wannan shirin mu ma a gurinmu na musamman ne, domin an tashi ninka mana, za a ninka mana ne ninkin ba ninkiya.
Allahu. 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 Allahu akbar. Allahu Shahr.
Lailatul Qadri khairun min alf shahr.
Masha Allah.
Na'am, Malam Usman.
Alhamdulillah. Malam, sai tambayar ta gaba take cewa, malam, menene hukuncin mijin da baya son yin kwalliya wa matarsa a cikin gida?
To farko dai su mata su aka fi sani da kwalliya.
Na'am.
Aw man yunashsha'u fil hilyati fa huwa fil khisami ghairu mubin. Allah ke cewa yaya waɗanda aka halicce su a cikin son caɓa kwalliya, amma idan aka zo wato rigima ko ta yi bayanin abin da ke damunta, ba ta iya fitar da abin da ke zuciyarta.
Haka ne.
Haka Allah ya siffanta mata.
Allahu.
Shi yasa idan abu ya dame su kawai sai su yi kuka.
Nare. Saboda wajen magana suna da rauni.
Suna da rauni.
Allahu.
Malam Usman, saboda haka su ne da kawa. Amma kuma wannan baya gwada cewa namiji shi ma baya kawa.
Na'am.
Tunda an ce in zai je masallaci ya kwalliya.
Sosai.
Allah kuma shi qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq. Kwalliya Allah ce ya fitar da tsarin ta wa bayinsa. Mu'mini ana so a gansu masu kwalliya.
Haka ne.
Irin hadisin da muka jara nan, irin yadda mala'ika Jibril ya tashi zuwa gurin manzon Allah, sai ya zo a cikin yanayi na tsafta.
Haka ne. Shadidul bayad siyab.
Istala alaina rajulun shadidu bayad siyabi shadidu sawad ash-sha'r la yura alaihi atharu safar.
Na'am.
Kuma Abdullahi dan Abbas an rawaito cewa da yake fassara faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Baqara, walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja wallahu azizun hakim.
Na'am.
Wato irin yadda ake so su kyautata, haka su ma ake so a kyautata musu.
Ta Musu su ma mata.
Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Abbas yake cewa kuntu atazayyanu limra'ati kama tatazayyanu li. Na kasance ina yin kwalliya wa iyalina, ina mata kwalliya kamar yadda take min.
Take mun kwalliya.
Saboda haka wannan tambayar dai kamar wato korafi ne ba daga mata cewa su ma suna so su dinga ganin mazajensu a cikin gida a kimtse.
Sosai, sosai.
So kamar yadda kake ɗin da Malam Usman da ɗan shekarun nan naka a cikin iyalanka, yanzu in ka sako babbar riga ko jamfa sai mu ce to kaya shigar mutunci.
Haka ne.
Amma in ka ya kamata a cikin gida a ɗan ganka da ɗan wani ƙaramar riga da ɗan wani wando na samartaka, domin yanayin da kake sa kayan ne gaba ɗaya yake dacewa da shekarunka. Amma inda za ka ɗan yi wani basaja, ya zamto cewa ka yi wani ɗan shiri nan na daban, sai ga kai ma ka ɗan dawo ɗan saurayi.
A ganka wani na daban haka. Ka canja wani kala kai ma.
Yawa Malam Usman, ai da yawa daga cikin masu sa ƙananan kayan tsofi ne.
Haka ne.
Su aski gemu ne, amma kuma tsofi ne.
Gaskiya ne.
Amma kuma ya kaya kwalle ta mai da su wani iri.
Gaskiya.
Saboda haka ita mace tana alfahari da ta ga mijinta a kintse. Wacce ta kawo kuka gurin manzon Allah take cewa manzon Allah ya raba auren su da mijinta.
Na'am na'am.
Sabit bin Qais bin Shammas. Shi duk da cewa mutumin kirki ne, take cewa Sabitu bana aibata shi da mummunan hali, bana aibata shi da rashin addini.
Allahu akbar.
Amma ya ba zan iya masa biyayya ba, bana son sa, ina gudun shiga kafirci bayan muna shiga musulunci.
Inna lillahi.
A wata ruwa take cewa matsalarta da shi shine idan ta gan shi a cikin mutane sai ta ga mijin kowa wato ingarma, amma sai ta ga sai ta hango ta dan tsurtsut, domin shi mutum ne tsamar muri.
Karma. Allah. Allah.
So ka gane mata suna son ganin Kwarjini.
bukatan kwarjini. Allahu akbar.
Wani zaka wata ce maka, malam, ina son na ga mijina dogo mai jiki, za su ga ingarma.
Sosai. In garma mutum.
Saboda haka Malam Usman, a masu kwalliya.
Na'am na'am.
Yawa. Iyalin Malam Usman, ki sani cewa Malam Usman sunna ne a kansa ya miki kwalliya ko da shekarun sun haura 50.
Ya gare.
Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ta kwalliya.
Wasallam.
In ba haka ba, ja masa cewa Abdullahi dan Abbas ya ce kuntu atazayyanu limra'ati kama tazayyanu li.
Ati, na'am, na'am.
Kada sai ka je gida ka nemo wata tsohuwar jallabiyar ka Da ganin cewa ai nan ba wanda ke ganin ka.
saka.
To akwai masu ganin ka a gida.
Gaskiya ne.
Ba ka ganin mata, malam, su caɓa ma kwalliya ha kawai su zo su juye a gaban ka, a kawo maka ruwa da gangan.
Tsaya ne. Kuma ana bukatan ka yaba, ana bukatan ka yaba ne.
Wata rana in kai sa'an matar kirki da yawa, sai ta ma kwalliya sau uku.
Wallahi Wallahi tallahi. Sosai.
Allah sa cikin iyalanka akwai da haka.
Wallahi tallahi.
In babu, su zamto su yi koyi da matan kirki.
Gaskiya ne.
Wato akwai abu da na karanta a cikin littafin Shama'il Muhammadiyya cewa Ummu Salama, mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato tana yadda take shirya gurin kwanciyar manzon Allah.
Masha Allah. Na'am malam. Na'am na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Ta ce dan wani abin da ta samu tana yi ninnin kashi don ta shimfiɗa shi wa manzon Allah don ya bada kamar wani guri mai laushi da katifa.
Allah.
Ka duba da kintsaye mata suke da kulawa da kintsawa.
Allah.
So irin yadda suke so ya kamata su ma musu. Na'am, Malam Usman.
Masha Allah. Wannan mai tambaya tana ce, malam, mijina yana sallah, wato yana yin sallah, amma matsalar shine baya fita yin jam'i tare da jama'a. Malam, menene za a ce game da wannan?
To abinda za mu ce wa masu irin wannan, ya kamata su sani cewa musulunci bayan ya umarce ka kai sallah, to kuma sallolin nan na wajibi guda biyar ana so ka yi su ne a cikin mutane, a masallaci, Malam Usman.
Na'am. Cikin jama'a. Na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaita ya faɗi zance mai barazana ƙwarai da gaske wanda ke gwada mahimmancin sallar jam'i.
Na'am. Na'am.
Manzo Allah yake cewa na yi kusa na umarci wani ya jagoranci mutane sallah, ni kuma in kwashi wasu cikin sahabban manzon Allah, cikin sahabbansa, tare da su akwai kirarra itace kenan da wuta, mu je mu ƙona gidajen waɗanda ba sa fitowa masallaci sallah.
Na'am. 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 Sallah.
Ka duba manzo Allah irin barazanar da yake musu cewa zai iya zuwa ya ƙona gidajen su, duk da cewa kada wani ya je ya ƙona gidan makwabcinsa da baya zuwa sallah, dan manzon Allah ma bai yi ba.
Na'am, na'am. Shi ma bai yanke.
Amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam kaji yace matakin da ya kamata da zai ɗauka kenan.
Kenan. Na'am na'am.
Shaqiq ibn Salama Yake cewa su a zamanin su
Na'am. Na'am.
ba san wanda baya fitowa sallah cikin jam'i ba sai dai wanda ya ce fitaccen munafiki.
Allahu.
Ko a cikin munafikan ma, in munafircin ka bai zama bai gawurta ba, ka fito sallar jami'i. Eh, Itban bin Malik, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, makafi.
Allahu. Na'am.
Zuwa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, ba ni da ɗan wato jagora wanda yake nagari, wanda yake iya yin abin da nake so, kuma garin Madina akwai dabbobi da wasu abubuwa masu cutarwa wanda zan iya cin karo da su, tunda ni ba na gani, in iya cin karo da su.
Sosai.
A wata ruwaya kuma ce kuma tsakanina da masallacin akwai kwari na kwarurruka wanda in an yi ruwa wani abu zai iya faruwa.
Haka dai.
Shin zan iya a haƙura zuwa sallah, sallar jami'i cikin jama'a? Manzon Allah kamar ya ce masa e, amma yana juyawa yana cewa ya zai tafi, sai ce A shin kana jin kiran sallah in an yi?
Ya tafi da juya.
Sai ya ce e, ina ji. Sai ce fa'ajib, sai ka amsa.
Allahu akbar.
Sai ka amsa, sai dai kawai a nemo hanyoyin da za a magance waɗannan abubuwa, amma sai ka amsa.
Yayin da aka ji kiran sallah kawai dole ne amsa a wajen musulmi.
Kwarai. Kwarai, amsa. Da aka kira ka hayya ala sala, ka taho zuwa ga sallah, dole ka amsa.
Allahu akbar.
Baka jin abin da aka ce, ya yi walladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah. Wannan cewa fas'au ila dhikrillah, kowace sallah in aka kira fas'au ila dhikrillah.
Allahu akbar.
Shi ya saka yana daga cikin alamun munafurci mutum a kira sallah a masallaci ya juya ya tafiyarsa ya bar masallacin. Malam Usman, zance akan sallar jam'i ba na wasa.
Ba wasa bane.
Bari in faɗa maka.
Na'am.
A tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, iya abin da aka kiyaye, sallah uku ce aka ce manzon Allah sallallahu alaihi ya taɓa yin sa, ya taɓa yin ta ba yana ma limami ba, ba wai maganan ba yi sa a cikin jam'i ba, a'a, ba a ce shine liman ba.
Salloli uku.
Salloli uku in dai da shi aka sallah. Ya yi sallah bayan Abdurrahman bin Auf, ya yi sallah bayan Sayyidina Abubakar. Ba zan yi tare ɗaya ba, zan yi tare ɗayan ba.
Na'am, na'am.
Wannan ke gwada maka yadda manzon Allah
ya kula da sallah cikin jama'a.
Eh, saboda haka baiwar Allah, mijinki har yanzu akwai damuwa.
Akwai damuwa tabbas.
Ya kamata ki yi amfani da dukkan abin da kike da shi na makami, na dabaru da jan hankali, ki gwada masa cewa lallai ma, domin wanda baya fitowa sallah abun suka ne.
Gaskiya ne.
Wannan musamman al'ummar mu, duk wanda fa baya sallah zaka mutum ana yanzu ko an Shaidar jama'a, shaidar da za su baka, Babban abin da mutane za su ba da shaida akan na addini shine zuwan su masallaci.
Gaskiya ne. Ko shaidar jama'an ma. Akan sallah. Ya ce ma ba san ka ba. Ina Masallaci kuma gaskiya ne wallahi.
Kwarai.
Allah gaskiya ne.
Na'am, Malam Usman.
Masha Allah. Sai tambaya na gaba kuma malam, tambaya ke ina hukuncin wanda suke saka wa 'ya'yansu sunaye na ƙarshen izufuffuka na Alƙur'ani, kaman a ce Alhaƙatu ko kuma Mujadalatu da dai sauran irin waɗannan sunaye da suke samu 'ya'yansu.
Malam Usman, Ai gardawa ne.
Na'am.
Su yan uwanmu gardawa, su ba su da wani abin da ya wuce musu Alƙur'ani.
Haka.
Da shi suke kwana, da shi suke tashi, tunaninsu kenan, burgewarsu kenan, komai nasu kenan Ƙur'ani. To wannan ya kai su zuwa ga hatta sunayen 'ya'yansu ma suke saka musu da sunayen farko farkon izibi. A baya ka cewa Lantana.
Izifi na Alƙur'ani. Lantana, ƙwarai kuwa.
Akwai sai ya ƙulu.
Akwai sai ƙulu.
Akwai sai ƙulu.
Sosai ma.
Da sai ƙulu su fa Iza waƙa, iza waƙa.
Zawaka.
To ka gani, to shi suna, Malam Usman, wani abu ne wanda ake saka shi a matsayin alamar da za a iya gane wani da shi. Saboda haka in suna baya ɗauke da wani abu mai muni, ba za a ce an yi laifi ba.
Na'am na'am.
Shi ya saka yanzu in mutum ya musulunta, ba dole ba ne ba sai ya canja sunansa na al'ada ko ya canja sunansa na English name. Dan yanzu misali mutum ya musulunta, sai ya ce sunansa Peter, yana so a ci gaba da kiransa Peter, ba ka da wani abu da zaka hana shi. Ko ce sunansa Cinyere, sunansa Cinyere, Eh.
Ya ci gaba da sunan. Na'am.
Ko Misali, mutum ya ce shi an masa haihuwa, amma sunan da zai sa wa ɗansa shine Barau. A ce ba shi da wani suna kuma banda Barau, duk ba haramun ba ne ba. Duk abin da ake faɗa mutane akan lamarin suna shine a ce musu, kunga, shi suna yana da tasiri akan me shi. Shi yasa ake yi wa wani takwara, saboda dan yayi halin wanda aka masa takwara da shi. Ka fahimta?
Na'am.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zaba mutane sunaye mafi kyau.
Na'am.
Yace ahabbul asma'i ila Allah Abdullahi wa Abdurrahman. Mafi soyuwar sunaye a gurin Allah shine Abdullahi da Abdurrahman.
Da Abdulrahman. Na'am.
To amma wannan kuma ba yana gwada cewa dole sai ka saka su ba, domin ko cikin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai babu Abdullahi, babu Abdurrahman din.
Na'am.
Akwai da Ibrahim, akwai kuma Alqasim.
Haka ne.
Wanda ke gwada maka abun sanya haka ba dole ba ne.
Haka ne, haka ne.
Ka fahimta? Yanzu misali, da wani zai ci sunan yarsa Fanteka ko ya ce sunan ɗansa Kwangiri, ba za a ce ya aikata haramun ba.
Na'am.
In dai waɗannan abubuwa guda biyun ba suna ɗauke da mummunan abu ba ne ba.
Haka ne.
Kamar misali yanzu wani ce ɗansa sunansa Shaiɗan, haka ba za a yadda ba.
Kuma haka ne.
Saboda Shaiɗan yana ɗauke da wani abu ne wanda yake mai muni, wani ba wanda za a so ya halin shaidan.
Haka ne.
Saboda haka dan sun saka sai ya ƙulu lantana, in dai ba wai izgili ne wa Alƙur'ani ko kuma wasu camfa-camfa ne suka yi akan wannan sunan ba.
Alƙur'ani ma, gaskiya ne. Ya sa Gaskiya ne.
Ba ka da abin da Ai da yawa daga cikin sunaye ba su da.
Da girmama Qur'ani ne kawai shi ke.
Yanzu mai ma'anar Usman sunanka? Kar ka tambaye ni ma ma'anar Ibrahim, ban sani ba.
Kenan.
Al-asma'u la tu'allal.
Ya tu'allal.
Yawwa, la tu'allal.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu daina matsawa kan abin da bai matsawa, sai dai kawai mu ji hankalinsu mu ce kun ga, ku zaɓi sunayen da suke masu kyau, masu daraja. Ga sunayen annabawa, ga sunayen sahabbai, ga sunayen matan manzon Allah, ga sunayen 'ya'yan manzon Allah. Amma ka maganan ka ce haramu, dole sai da ƙarin dalili. Wallahu a'lam.
Masha Allah. So ina ganin malam za mu dakata a nan saboda tambayar gaba tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Masu kallon mu da sauraron mu, a madadin kamfanin Hollandia da ta ɗauki nauyin gabatar da wannan shiri, shi Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Madina Rahama, wanda shi yake amsa mana tambayoyi, ni Usman Ibrahim Gokaru nake ce da ku salamu alaikum.